Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, abin da ciwo, kashi na 50 na marubuciya Rahama Kabir. Najuwa tun da ta ji Anty Salima ta ce za ta je da ita Kano sai ta ji ɗan sanyi a ranta, dan yanzu abin da ta fi so shine ta yi nesa da inda take, kowa ma da kowa ma ƙila hakan zai saka ta samu sassauci daga halin da take ciki. Sai kawai ta miƙe cikin zafin nama duk da tsamin da jikinta ya yi da dukan jiya da na yau, amma haka ta soma haɗa kayanta don ko kayan akwatinta yanzu ba ta buƙatar su. Kuma kayanta na gida ba a riga da an kai mata ba, don haka cikin ƙanƙanin lokaci ta gama komai ta zura babban hijabinta ta saka ƙafa safa da niƙaf don so take ta yi ɓadda kama yadda babu wanda zai gane ta saboda tana kunyar mutane su ganta su yi mata dariya. A dalilin aurenta ta wulaƙanta mutane da yawa, ta rabu da ƙawayenta na kan layinsu da yawa, a ganinta ta wuce hulɗa da ƙananan mutane. Ta jawo turoli ɗin kayanta tsakar gida ta tsaya tare da ɗaga niƙaf ɗinta ta rungume hannu tana jiran fitowar Salima don ta san ba za ta ƙara kwana a gidan ba saboda ita ma akwai zuciya. Ilai fitowarta da minti 10 sai ga ta ta fito da jakar kayanta tana kwalawa Inna kira akan ita za ta wuce. Ganin Najuwa tsaye da shirin tafiya ya sa ta saki murmushi. Kun ga 'yar halak har ta kimtsa. Ai ko dama yanzu nake shirin yi miki magana ki shirya. Ashe har ma kin fi ni zaƙuwar mu tafi. To insha Allah alkhairin ki yana Kano sai mutane sun ga irin wanda za ki aura. Yadda kike da kyau da hasken fata. Mazan Kano ba ƙaramar ƙaunar farar mace suke yi ba. A yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ni sai dai na yi muku fatan ku sauka lafiya, amma in har Najuwa ba ta sauya halinta ba, to wallahi ke ma sai ta gundure ki. Najuwa ina miki fatan shirya kuma insha Allah addu'a ta kenan kullum dan hannu bai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba. Salima ki gaida mai gidanki da abokan zamanki. Cewar Inna da ta fito daga ɗaki cike da ƙarfin gwiwa don ba ƙaramin farin cikin tafiya da Najuwa ta yi ba. Salima ta taɓa baki tana cewa ai dama na san bakin ki ɗaya da yaya ko mun abin ku Najuwa dai insha Allah sai ta zama zakaran gwajin dafi. To Salima ai ban yi miki musu ba, Allah ya sauke ku lafiya. Inna ta faɗa tana wucewa gurin kicin don ta ɗauki kofin baba da aka wanke. Salima bata ce komai ba ta gyara mazaunin gyalenta ta yi gaba. Najuwa ta sauke niƙaf ɗinta ta bi bayanta da turoli suka fice daga gidan. Suna fita sauran 'yan uwa suka shiga zancen tafiyarsu. Inna tana ji bata saka baki ba don fatan ta ma kowa ya watse ya bar mata gida ko za ta shaƙi iska mai daɗi saboda abin da ya faru har yanzu bai sa ta samu nutsuwa mai kyau ba. Najuwa suka fita suka samu Napep ya wuce da su tasha ba ɓata lokaci suka samu motar Kano suka shiga. Salima ta biya kuɗin mota tana cika su suka kama hanya. Sai a lokacin ne Najuwa ta soma fidda zafafan hawaye ta ji duniyar ta yi mata kamar kamun kazar kuku. Tana gani ta rasa komai duk wani burinta ya ƙare a lokaci guda. Da na sanin yadda ta kamu da son Aminu ta so mai ba wai don ta yi nadama ba sai don da na sani akan bai da lafiyar da zai iya ɗauke nauyin duk sha'awarta da ta jima tana yi a kan shi. Ashe duk wani tanadi da ta yi masa aikin banza ta yi, ji take duk abin da ya same ta Samiya ce sila. Da bata dawo ta je gidanta ba da duk haka bai faru ba, shi yasa take jin ita ce babbar maƙiyarta sai Ikram sannan Aminu da kuma Nafisa da ta faɗo mata a rai. Nan take ma ta tuna da tona mata asirin da ta ce za ta yi domin tana so yadda ta rasa komai ta muzanta to ita ma Nafisa ta shiga halin ƙunci. Domin ita ma ta taka muhimmiyar rawa wajen sa ta yin wasu abubuwa. Sai kuma su Binafa da su ma ta yi alwashin tona musu asiri kowa kwaɓarsa ta yi ruwa. A sannan ne ta saki murmushi wanda yake cike da tarin mugunta ta ciro wayarta da ke jaka sai ta tuna da ta ci screen sai ta kalli Salima tana cewa Anti don Allah ara mini wayarki akwai abin da nake son turawa yanzu.
Ba musu ta ciro wayar a jaka da ta bata Najuwa ta saka sabon sim ɗinta. Ta yi wa Ikram text lokacin bikinta layin da ta yi wa Ikram text lokacin bikinta a wayar Salima ta sa shi. Sai ta kunna data ta sauya WhatsApp ɗin Salima ta mayar da nata namba ɗin. Dama duk numbers ɗin da take so ta yi saving a nan, don haka cikin ƙanƙanin lokaci ta rubuto saƙo kamar haka. Ta tura wa lambar ɗin yayan Nafisa da take cewa: "Ɗan uwa, ina so in sanar da kai wani lamari wanda nake fatan mu samu maslaha a cikinta. Ni ne saurayin Nafisa wanda muka samu matsala da ita muka rabu. Dalili kuwa akwai wani sirri da muka rufe wanda ya dame ni sosai, shi yasa na buƙaci na sanar da kai. Ko hakan zai sa mu samu maslaha. A lokacin da take zuwa poli wani tsautsayi ya faɗa tsakaninmu har na kusance ta, sai kuma ciki ya samu. To gaskiya na shiga damuwa sosai wanda ya sa na ce dole sai an zubar saboda mu rufa wa kanmu asiri. To shi ne ta samu cousin ɗinku Binafa suka san yadda suka yi aka zubar da ciki, sai asirinmu ya rufu. Daga nan kuma muka ci gaba da mu'amalarmu, amma tana yin planning yadda ciki ba zai sake samuwa ba. Ita Binafa ta rufa mana asiri, mu ma mun rufa mata saboda mun yi ban gishiri ne in baka manda. Domin ita cikakkiyar 'yar lesbian ce wacce har aure ta yi da wata ƙawarta nan a ɓoye. Abubuwa dai da yawa sun faru kuma suna kan faruwa. To gaskiya wannan dalilin ya sa na ji ba zan iya auren Nafisa ba saboda zargi da ya shiga tsakaninmu. Amma bayan 'yan kwana 2 na ji sam ban yi mata adalci ba da na rabu da ita. Sai dai ba zan iya ci gaba da ɓoye wannan sirrin ba, dole sai na fito na faɗa, wataƙila za mu samu maslaha, ku yafe mini. Ta tura masa don dama a ranar da aka kai ta kafin ta yi wa Nafisa magana lokacin da za ta cire sim ɗinta ta ɗauki namba ɗinsa a wayar Nafisa ta yi saving a ƙaramar wayarta. Najuwa nan take ta ga ya yi marking alamar an buɗe, sai ta kashe data ta shiga hotunan Salima tana kallo tana jin farin ciki a zuciyarta na tona masa asiri. Bayan awa guda ta ƙara kunna data sai ga saƙon yayan Nafisa kamar haka: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Hamisu ka ci amana, ba mu zaci haka daga gare ka ba. Ai ko tunda abin da ya faru kenan dole ma ka aure ta don baka isa ka ɓata ta ba ka ce za ka rabu da ita. Yanzu ina hanyar zuwa gida, za a yi duk wacce za a yi ma." Najuwa tana gama karanta haka ta saki shu'umin murmushi, kana ta kuma kashe data ta kwantar da bayanta a jikin mota ta lumshe ido tare da jin wani farin ciki yana ratsa ta akan abin da ta aikata. Ta ce a ranta, "Yadda na muzanta na rasa farin ciki kuma sai kun rasa shi wallahi, saboda tare da ku muka aikata komai. Dole kowanne ya amshi nashi rabon baƙin ciki." A haka ta dinga tunani har bacci ya ɗauke ta, sai da Salima ta tashe ta tana cewa, "Yadda kika samu barcin nan ya nuna alamar za ki samu natsuwa a garinmu. Na tashe ki ne saboda mun kusa sauka, tun ɗazu muka shigo Kano." Ta ce, "Wallahi da yake ban yi barci mai daɗi ba shi yasa gajiyar biki duka," ta faɗa cikin sanyin murya. "Allah sai ya saka miki insha Allah," Salima ta faɗa tare da yin shiru tana duba agogon hannunta. A taƙaice sun isa gida wajen ƙarfe 3 na rana, suna shiga yaran Salima suka rugo suna yi musu oyoyo, yunifom ɗin makaranta a jikinsu. Suka amshi trolley Najuwa suka wuce part ɗinsu, sai da suka sha ruwa suka zauna a cushion tana tambayar babbar ‘yarta Ikilima me suka dafa. Ta ce mata taliya ce dafadukan manja kuma ya ƙare. Sai ta ce ta shiga kicin ta dafa musu indomi guda huɗu don da yunwa suka shigo. Ta ce to, kana ta wuce kicin. A lokacin ne ɗan kishiyarta ya shigo yana ce mata babansu yana kiranta a ɓangarensa. Ta ce to, kana ta miƙe ta mayar da mayafinta ta bi bayan yaron. Babban gida ne da yake da fal huɗu, nata ɗaya sai na kishiyarta uwar gidan malam, sai kuma na amaryarsa da bai jima da aurenta ba, sannan nashi ɓangaren da yake ganawa da mutanen shi. Sannan kuma turakarsa ne, duk mai girki can take samun shi.
Salima tana shiga ta same shi zaune a dadduma ya jingina da jikin kushin da fara'ar ta ta ƙarasa ta zauna a kafet tana gaishe shi ya amsa a fuska a haɗe. Tare da cewa an sanar da ni kin taho tare da baƙuwa shine na kira na ji dalilin zuwa da ita ba tare da kin sanar da ni ba. Ta ce wallahi zuwan ba na shiri ba ne shi yasa na taho da ita. Dama na ce in muka ƙaraso sai na sanar da kai. Cikin tsawa ya ce ke bana son shashanci. Ta yaya za ki yi gaban kanki saboda baki ɗauke ni a bakin komai ba? Salima na fa gaji da halinki. Duk cikin mata ta ke ce mai taurin kai kike bani matsala. Banda ina duba darajar yaranmu da tuni na rabu da ke. To ina so ki ta tattara ta bar mini gidana tun kafin dare yayi. Don kin san bana karɓar baƙon da ba a sanar da ni ba. Ta ce subhanallah haba malam. Me yasa za ka yanke mana hukunci irin wannan ba tare da ka ji uzurina ba? Cikin tsawa ya ce ki tashi ki bar min falo tun kan ki hargitsa ni. Na kula ke kuma na kula ke nema kike ke zuma ce sai da wuta. In ba raini ba ta ya za ki yanke hukunci ba ki sanar da ni ba? To na baki umarni ta bar mini gidana yanzu. Ya maganar a tsawace jikin Salima yana rawa ta miƙe saboda tana jin mugun tsoronsa don ba haka ya bar ta ba. Da tashin hankali ta baro sashensa da tunanin ina za ta kai Najuwa ta zauna kafin ta shawo kan malam ya haƙura. Al'amarin Nafisa kuwa ta ranar da ta bar gidan Najuwa take jin ranta babu daɗi don bata taɓa zaton Najuwa za ta yi mata haka ba. Duk da ta san ita ce ta ci amanarta, amma amintarsu da kuma taimakon da ta yi mata na samun cika burinta bata cancanci irin wannan wulaƙancin ba. Yanzu babban tashin hankalinta da ta san sirrinta da ta jima tana ɓoyewa, ta san kuma halin Najuwa. Muddin ta matsa mata to za ta iya tona mata asiri, dole ne ta nemi hanyar sulhu su shirya ta kuma rabu da Aminu. Shi ne kaɗai mafita daga gare ta, don ba za ta so abin da ta birne ya tonu ba. Har zuwa washegari da tunanin ta tashi ta yanke zuwa gidan Najuwa don su yi sulhu. Wajen ƙarfe 12 rana ta je gidan sai dai mai gadi ya tabbatar mata da babu kowa a gidan. Tun safe suka fita da Aminu ba su dawo gidan ba. Sannan ko da ta kira wayarta a kashe cikin sanyin gwiwa ta koma gida da tunanin gobe insha Allah za ta koma ta same ta. Kamar za ta wuce gidan su Bunafa sai kuma ta fasa ta koma gida ta kwanta ɗakinsu ba jimawa barci ya ɗauke ta saboda jiya ba ta samu ta yi baccin kirki ba saboda taraddadin abin da ta ji daga wajen Najuwa. Yayanta ta ji Tajo da ya shigo gidan a hargitse ya wuce sashen mahaifinsu nan ya same shi a falo ya zauna ya zayyana masa komai na saƙon da Najuwa ta tura mishi. Ba ƙaramin tashin hankali babansu ya shiga ba don haka cikin ɓacin rai suka baro fat ɗin shi suka shiga sashen su. A falo suka tadda mamanta nan ma ita ma suka sanar da ita salati take ta yi don ta girgiza. Yaya Tajo ya tambayi Nafisan tana ina hajiyarsu ta ce tana ɗakin ta a sama. Cikin azama ya wuce zuwa ɗakin. Yadda ya bankaɗe ƙofar ta buɗe ya sa Nafisa ta farka a firgice. Sai dai kafin ta wartsake daga bacci Tajo ya rufe ta da duka da belt ɗin wandon shi da ya cire. Ta shiga ƙwala ihu tana kiran a cece ta sai dai babu wanda ya zo har sai da ya mata lilis ya faffasa mata jiki kafin ya tsaya da dukan dan kansa yana mayar da numfashi cikin huci ya ce tashi mu je falon ƙasa. Ba ta yi wata wata ba ta miƙe duk da jikinta ya tsamama. Haka ya tasa ƙeyarta suka sauko ƙasa. Yadda ta ga fuskar mahaifinsu da hajiyarsu shine ya ƙara mata tashin hankali. Don nan take kwakwalwarta ta harbo mata da asirinta ya tonu. Najuwa ta tona mata asiri. Nafisa ta gurfana a gabansu a ƙasa. Taji ya zauna a kushin ya ɗauko wayarsa ya soma karanta mata saƙon da aka tura masa. Jikinta babu inda baya rawa don sosai ta kaɗu da jin kamar Hamisu ne ya tona mata asiri ba Najuwa ba. Ana zaton wuta a maƙera sai gashi an ganta a masaka. Najuwa ta bayar za ta tona mata asiri sai gashi Hamisu ne ya ci amanar ta.
Bayan ya ɓata mata rayuwa. Sai ta rushe da kuka mai tsanani, duk jijiyoyin kanta sun tashi, ta san asirinta ya gama tonuwa. Ƙarin takaici har da asirin Binafa ya tonu. Tajo ne ya daka mata tsawa akan ta faɗa musu gaskiyar abin da ya faru, in kuma ta yi masa ƙarya sai ya karya ta in ya so a yi jinyar ta. To ya za ta ɓoye bayan ranar wanka ba a ɓoyin cibi? Dole ne ta amsa ƙaddararta tunda kuwa alhaki kwikwiyo ne. Ta tabbatar da haƙƙin Samiya ne ƙila ya soma bibiyar ta tunda ta san da ita aka haɗa komai, kusan ita ce yake ɗaura Najuwa a kan a yi musu abubuwa. Cikin kuka ta ba su labari. Ta tabbatar musu da hakan ya faru har ma da rayuwar da Binafa ke yi na lesbian ba ta ɓoye ba. Salati kawai iyayen suke yi. Taji kuwa miƙewa ya jikinsa babu inda baya rawa saboda masifa. Ya shiga ya ɗauki namba ɗin da aka turo masa saƙon ya soma kira, sai dai baya shiga kwata-kwata. Ya dube ta a tsawace ya ce, "Ki bani namba Hamisu yanzu na kira shi." Duk da ba waya a hannunta ta haddace namba ɗinsa, nan take ta karanto masa ya saka a wayarsa ya kira. Da aka ɗaga wayar sai dai mace ce suka ji. Yaya Tajo ya ce, "Ina mai wayar? Ki bashi." Sai suka ji ta buɗe murya tana cewa, "Baby, baby, ka zo, ana kiranka a waya." Wani irin takaici ya ji har Hamisu ya amsa wayar yana cewa, "Hello, waye ke magana na?"